Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu aika da buɗaɗɗen saƙo zuwa ga wasu 'yan bindiga waɗanda suke garkuwa da Sarkin Gobir. Duk wanda yake bibiyar social media zai ga wani takaitaccen bidiyo mai tada hankali inda aka nuna mai martaba Sarkin Gobir a hannun 'yan bindiga bayan sace shi da suka yi da fadawansa da wasu daga cikin ahalinsa. Bidiyon ya tada hankali, an gan shi a mawuyacin hali, gaban rigarsa ya face-face da jini, wanda hakan yake nufin ko dai duka ne ko yanka ne da wuƙa ko suka da wani abu mai tsini. A taƙaice dai an raunata shi, jini ya ɓata gaban rigarsa, yana kira da a taimaka masa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce rana ta ƙarshe a ranar Laraba, kamar da ya faɗa a bidiyon cewa shine ranar ƙarshe, a taimaka masa a ainihin ƙwaci rayuwarsa, sun sa rana ta ƙarshe. Bari mu karɓi bidiyon gabanin mai tsokaci a kai tare da ba da saƙo buɗaɗɗe zuwa ga waɗannan waɗanda suka aikata wannan abu.
Ba duk mai taimako.
Dukkan wannan hawan ka zai
Don Allah ku taimake mu, don Allah, don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah, don girman Allah ku taimake mu, don Allah, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, yayi muna da ƴan uwan mu, don Allah, da sarakunan mu na Nijar da wanda an Najeriya, ƴan uwan musulmi, ku taimaka mana don girman Allah, don Allah ku yadda mu da halin da muke ciki, don Allah. In mun ka wuce gobe, wallahi, wallahi tallahi shikenan. Sai dai kuma na aikin gafara wallahi. Don Allah, don Annabi ku taimake mu, don Allah, don Allah, ko gawa mu wallahi ba a gani. Wallahi duk ba ku taimaka mana ku ceci rayuwar mu, don Allah, don Allah, don Annabi, don Allah ku taimake mu, don Allah, don Allah, don Annabi.
To kai mai saƙo shi.
To, ga kuma ina cikin ji. To, ina sanar da ‘yan uwana da masoyana da abokaina da shugabannina su sani an kai rana ta ƙarshe yau Laraba. Saboda haka in suna taimako na su taimake ni. Kuma ina sanar da su cewa wallahi, wallahi mutanen gawa sun ma gaji da mu, tunda gaskiya duk wanda aka yi sun yi, amma gwamnatin ba ta taimake ni ba. Kuma ina dubin ta taimaka min duk halin da na shiga duniya, amma gwamnati ba ta taimake ni ba. Kuma ni ma'aikacin ta nake, mai bauta man nake, shekara da shekaru ina bauta mata.
Shekara kana
Shekara ta 74 yau.
Yanzu shekara ka nawa kana mulki?
Aikin gwamnati na yi kusan shekara 45 ina yi ne. Eh, kuma duk aikin sarauta na nake.
La haula wala quwwata illa billah. To yan uwa, haka wannan bidiyo ya fito na wannan bawan Allah a cikin wannan yanayin tare da su waɗannan barayi waɗanda suka yi garkuwa da shi. Da farko muna jajantawa iyalansa da wannan musiba ta same su, da shi kansa da sauran al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Na biyu, muna kira ga su waɗannan barayi da farko su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Su sani cewa yanda suke da bindiga a hannu, suke da makamai a hannu, to fa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kuma ransu ne a hannunsa. Lafiyarsu tana hannunsa. Sannan su sani cewa ba iya wannan kaɗai Allah yake da iko da shi a kansu ba, yana da iko akan matansu da 'ya'yansu da duk wani iyayensu ne da sauransu. Wataƙila kuɗaɗen da suke nema suna nema ne don su gina rayuwarsu da ta matansu da 'ya'yansu, wataƙila da 'yan uwansu. To duka rayukansu da wato lafiyarsu da ku gaba ɗaya, ƙaddara ku tana hannun Ubangiji subhanahu wataala. Ku sani cewa wannan bawan Allah da ku kama kun zalunce shi, ba ku da haƙƙi game da shi wannan bawan Allah, kun zalunci iyalansa. Kuma ƙa'idar Allah subhanahu wataala ce ya haramta kansa zalunci, ya kuma sanya zalunci haramun a tsakanin bayi. Ƙa'idar Allah ce ya wa wanda aka zalunta alƙawarin cewa Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata, ko ba daɗe ko ba jima sai na taimaka ma. Ma'ana Allah ya alƙawarin zai ɗaukar wa wanda aka zalunta fansa. A ayar Alƙur'ani da Allah ya nutsar da alƙaryoyi azzalumai da suka gabata irin su Fir'auna da sauransu, Allah ya ce, ina ji ko Suratul Hud ko Suratul Yunus, ina kokonto ne, ya ce wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima.
Haka kamun ubangijin kai yake in ya kama mutanen gari suna azzalumai, inna akhdahu alimun shadid. Kamun Allah mai raɗaɗi ne, mai tsanani. Dan haka kada ku ga kun yi nasara kun sace wannan bawan Allah, kun ce sai an ba ku kuɗi kuna azabtar da shi. To idan kuna ganin kun gagari soja, kun gagari ɗan sanda, kun fi ƙarfin wane da wane, to ku sani cewa ba ku gagari Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Allah zai biyo muku ta inda ba ku zato, domin wannan abin da kuka aikata babban zunubi ne. Mai sauƙi ne ku karɓi kuɗin, Allah ya haɗa ku faɗa a tsakanin ku wajen raba kuɗin, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wancan. Mai sauƙi ne ku karɓi kuɗin kuma Allah ya ɗora muku cututtuka, ko ya ɗora matanku, ko ya ɗora ‘'ya'yanku cutar da waɗannan kuɗin gaba ɗaya ba za su yi muku amfani ba, kuma ba za a warke ba. Da haka wanda kuke saɓawa yana sama yana kallon ku, a hannunsa ƙaddarar ku take, shi zai juya ku inda ya so. A gaba da hujjar da da yawa daga cikin ku suke kawowa na cewa an zalunce su, ba shakka duk wanda aka zalunta sunan abin zalunci, amma ba inda aka ce dan wani ya zalunce ka zalunci wani. Sannan ba hujja ba ce kwata-kwata. Kowane mutum zai ɗauki makami, kowane irin ɓarawo zai ɗau makami ya ta'addanci akan mutane, an yi magana ce zalunta sa kai. Idan har wannan ya zama hujja, to kowa zai iya yin abin da ya ga dama. A yau duk wani ɗan ƙasa ma sai ya ɗauki bindiga ya fita ya riƙa abin da ya ga dama, ya ce zalunta shi ake, gwamnati ta zaluncar, an ƙin tituna, an ƙi kaza, an ƙi kaza, kowa sai wannan. Domin ai ba a iya ƙauyuka ne ba a gina makarantu, asibitoci ko hanyoyi, har a biranen akwai buƙatu na 'yan birni da yawa 'yan siyasa ba sa biya musu. Wannan zanga-zangar da aka fita aka gabatar akan menene? Akan mutane suna ganin haƙoƙuwan su ne gwamnati ta danne. Kaga da su ma mutane sai su gurɓace, sai su ɗau makami. To iya ma ba su ɗau makaman ba, zanga-zangar da suka yi suka fasa kayan mutane suka ɗauka, Allah ya yi wadai da wannan, Allah ya tsinewa masu aikata wannan abun. Al'umma musulmai sun yi Allah wadai da wannan abu. Duk mutumin da zai rusa kayan wani ɗauka yana cikin fushin Allah. Wannan 'yan zanga-zanga ma kenan, to ya kuma ku da kuke ɗaukar mutum bai ji ba bai gani ba, ku yi masa irin wannan uquba, ku ce sai an ba ku kuɗi. Menene kuɗi? Shin za su ƙara muku lumfashi ne in kun samu? Za su ƙara muku lumfashi ne a ce da za ka yi shekara 30 a duniya, yanzu an ƙara ma wata 30 ɗin saboda ka samu kuɗi? Za su hana ku mutuwa? Za su hana mala'ikan rai ya ɗauki ranku? Za su hana a sa ku a kabari a tura ƙasa a binne? Ko ko za su hana mala'iku su muku tambayar kabari? Ko ko za su hana idan Allah zai babbake ku a wutar jahannama, ya saukar da ruwan bala'i na azabar wuta akan ku, kuɗin za su hana? Ku ji tsoron Ubangiji subhanahu wataala, ku gaggauta tuba daga wannan mugun aiki. Ba shakka duk wanda yake aikata irin wani yana cikin tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane gabaki ɗaya. Babu sulhu tsakanin mai wannan tsakaninsa da Allah, babu mutunci tsakanin mai aikata wannan da Allah, domin Allah yana masa kallon tsana, kallon ƙiyayya, mala'iku na masa kallon tsana, kallon ƙiyayya. Duk wanda yake aikata wannan Allah yake yaƙa. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw taqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Gaba suke da Allah masu aikata irin wannan. Da haka ku tuba, ku ajiye waɗannan makamai na ta'addanci, ku koma ga Allah subhanahu wataala. Ku sani cewa addinin musulunci addini ne da ya zo da dukkan adalci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya fara yaƙi da ta'addanci. Ka je ku duba tarihin yaƙuƙuwan manzon Allah gaba ɗaya, yaƙe-yaƙen manzon Allah yaƙi ne da mutane irin ku masu hali irin naku. Domin Qurayshawan da manzon Allah ya yaƙa, bai fa yaƙe su akan sun ki shiga musulunci ba, ba wannan ba ne. A'a, ya yaƙe su ne akan ta'addanci, danna haƙƙi. Sun ƙwace gonakin mutane, sun ƙwace gidajen mutane, sannan duk wanda zai shigo musulunci sai ko su ɗaure ko kuma su kashe. Kaga miyagun ayyuka suke aikatawa. Annabi yaƙi da 'yan fashi da makamin Qurayshawa wanda suka ke ƙwace gidaje da gonaki, wanda suke garkuwa da duk wanda ya musulunta, suke riƙe shi. Annabi ya ɗau fansa, ya hana su aikata wannan. Sannan annabi ya baza shari'a a ban ƙasa cewa wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya cire wa wani kunne a cire masa, wanda ya balle wa wani haƙori a balle masa. Mai hali irin naku ma annabi, saboda tsantsar adalci na manzon Allah, can an kawo mai hali irin naku wanda ya sata, kawai sata yake, baya ɗaukar makami ya kashe wani, manzon Allah ce a yanke masa hannu, in ya sake a yanke ɗayan. To amma mai hali irin naku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani Allah ya ba wa manzo Allah umarnin ga abin da annabi zai muku in ya kama ku. In manzo Allah ya kama ku da ire-iren ku da sauran sahabbai idan suka kama ku, da sauran daulolin musulunci idan suka kama ku, ga hukuncin da Allah ya ce su muku shine me? An yuqattalu. Allah ya umarci manzon Allah da in ya kama irin ku ya kashe ku, aw yusallabu, ko kuma abu wani salon shine a tsire ku a duniya, mutane su zo su ga gawar ku an tsire, tsuntsaye suna caccaka kwakwalwar ku, kun bushe a nan. Wannan ƙauna ce Allah ya nuna muku ko kiyayya? Soyayya ce Allah ya ce annabin ku ya nuna muku ko kiyayya?
Soyayya ce Allah ya ce wa al'ummar musulmai su nuna muku ta hanyar wannan hukuncin ko kiyayya? Ƙarshe Allah ya ce iya abu mai taushi taushi da za a yi, aw yunfaw min al-ardi, in abin bai kai haka ba sai a kore ku daga cikin gari, a kore ku. Wannan shine sakamakon ku. Kuma da farko Allah ya ce wannan ku ne sakamakon masu yakar Allah da manzansa. Da haka wayannan bayan Allah da kuke kama ba kowa kuke yaƙa ba, Allah da manzansa kuke yaƙa. Kuma faɗa da Allah ba daɗi. Ku jira irin bala'i da musibu da za su same ku idan ba ku tuba ba. Amma idan kuka tuba, Allah mai karɓar tuba ne. Allah yana farin ciki da tuban bawansa sama da yanda bawan yake tuba farin ciki. Irin farin cikin da ya kamata kai ka yi ta dalilin ka tuba, duk irin murnar da kai, to Allah ya fi ka murna. Allah yana ba mu misali a cikin hadisul qudsi cewa a cikin hadisi manzo Allah ya ce lallahu afrahu bi tawbati abdihi hina yatubu ilaihi min ahadikum saqata min rahilatihi fi ardin falatin aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana farin ciki sama da ɗayan ku lokacin da ya tuba, irin yanda wato wanda yake da raƙumi ko taguwa ta kada shi a sahara ta gudu, ba gida gaba ba gida ba, ya fidda rai da taguwar, ƙarshe na bacci sai wannan taguwa ta dawo, ya riƙe ta saboda tsananin farin ciki ya ce Allah kai ne bawa ni ne ubangijinka. Amma Allah ce akhba min shiddatil farhi. Ɗazu na yi kuskure hadisi qudsi ba hadisul qudsi ba, hadisin annabi ne. Maza Allah ce yayi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. Ma'ana ana yin abin da a ɗabi'a kai yafi cancantar kai shine kai farin ciki sama da Allah subhanahu wata'ala kan ka tuba, amma Allah yana murna da kai sama da yadda kake murna, kwatankwacin yanda wancan bawan ya kuskure har ma ya ce Allah kai ne bawa da ni ne ubangijinka. Kaga ya farin ciki ne yasa ya haka. To shi ma ubangiji yana murna da tubanka sama da yadda kake tuba da kanka. Saboda haka muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku gaggauta tuba, ku ajiye waɗannan makamai. Idan kun tuba, Allah yana farin ciki da wannan. In kun tuba ma, munanan ayyukan Allah zai juya. Sai dai matsalar ita ce, shi Allah ba a mai wayo, ba mutum ba ne ka ce yau ka tuba gobe kuma ka daina, ko kuma a'a bari in riƙa yi na tuba. In Allah ya san manufarka kenan sai ya jarrabe ka da wata uquba, shine ka ki tuba. Duk waɗanda suke shiga wuta ai ba fin su wayo kuka yi ba. Asali ma Fir'auna an ce yana da ilimi, domin ilimin sa ne yasa hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Yana da imani, ilimi, sai da yana da ilimi, ka a ce na ce yana da imani a yanke kuskuren harshe ne. Yana da ilimi, sai da yaji zai nutse a ruwa tukun sannan ya furta kalmar shahada. Allah ce a al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, bayan da ka saba. Kaga cewar wa qad asaita qablu kenan yana sanar da abin da yake yi. Allah ya san yana sane, shi yasa Allah ce ya saba. Wa kunta minal mufsidin, ko kasance cikin masu banna. Dan haka ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku tuba gabanin Allah ya kama ku. Duk mutumin da ya ce wai zai ke yin laifi nan gaba ya tuba, ya ki tuba a lokacin da ya kamata, to Allah zai haramta masa tuban, ya mutu akan zunubi irin yadda ya wa Fir'auna. Kuma duk ilimin ku ba ku kai Iblis ba, duk irin wani wayan ku ba ku kai shi ba, amma Allah ya haramta masa tuba, domin zuciya hannun Allah take. Zaka tun gabanin fashin Allah ya sauka a gare ku, ainihin gaggauta tuba daga wannan mummunar hanya. Abu na gaba, iyalan wannan bawan Allah suna cikin wani mugun hali wanda ya kamata a ce su waɗannan 'yan bindiga su gani. Bari mu saka muku bidiyon yadda iyalansu suka fito suke neman a taimaka musu a ceto sarkin Gobir daga hannun waɗannan bayan Allah, waɗannan azzaluman halittu waɗanda suka aikata wannan abu. Allah ka shirye su.
Ciki game da halin da shi mahaifin naku yake ciki a hannun 'yan bindiga?
Muna cikin tashin hankali, muna cikin ruɗani, kuma muna cikin yanayin da ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu cikin wannan yanayi ba. Sannan lokacin da abin ga ya faru, duk wanda ya kamata a sanar da shi an sanar da shi. Duk inda ya kamata mu kai kukanmu a saurare mu a yunƙuro a taimake shi tun kafin ya shiga cikin wani hali, mun kai, amma ba wanda ya saurare mu. Ko sun saurare mu ba ta yi mana amfani ba, ba ta yi mana rana ba, tun da ba mu ga sun yi ba. Sannan lokacin da abin ga ya faru, mun kira mai girma deputy, ni da kaina na yi magana da shi. Na gaya mai cewa ga halin da mahaifinmu yake ciki, amma daga ƙarshe ya nuna min cewa ba wannan yanayi yake ciki ba. Ya nuna min cewa yana keɓantaccen wuri ana bashi kulawa. Ya nuna min cewa daidai da maganin da yaka sha an cire an bashi, ana bashi. Amma daga ƙarshe bidiyon da muka gani yanzu ya tabbatar mana da cewa duk abin da suka faɗi ƙarya ta. Daga ƙarshe yanzu aman jini ya kai. Sannan duk wanda ya ga yanayin da yake ciki ya san yana cikin tashin hankali, ya san yana cikin lalura. Kuma duk da haka nan mun sake yunƙuri muna ciniki da su akan su ba mu mu iyalai na mu yi namu ƙoƙari iya abin da Allah ya hore mana da abin da bayan Allah sun ka taimaka mana. Amma sai sun ka nuna mana su za su yi, a bar su kan gwamnati, za su yi sulhu, za su kai ƙarshen abin. Daga ƙarshe mun ka tsaya saurari su, amma daga baya abin da an ka nuna mana gwamnati ba ta ciki. Abin da muka so mu haɗa musu ba su yi mana adalci ba.
Sun cuce mu, sun zalunce mu, kuma Allah ya isa muna ya isan mai. Da sun ban mu mun yi abin da mun kai niyya, ta nan Ubangiji zai iya taimakon mu, amma sun shigo don su zalunce mu don ba mu san abin da anuhin su ba cikin rayuwa. Saboda tahiyar ga yayi ta ta dalilin su, an gayyace shi mitin gidan Sarkin Musulmi, ya taho kan hanyar tahiya ta ga kaddara ta same shi. A tunanin mu tun kahin mu yi wani abu, inda gwamnati na son ta taimake shi, ta taimaki al'umma ne, da tun kahin bawan Allah ne ya shiga wani halin da yake ciki, da sun yi ƙoƙari sun ciro shi. Amma kuma ba a yi mana wannan ba, don haka ba su yi mana adalci ba. Mun kawo kukanmu a taimake mu, masu niyyar taimako su taimake mu. Allah ya ba mu iko mu ciro wannan mahaifi.
Allah ka tsare ni duk.
Wanga abu da ya same shi ba mu kaɗai ya sama ba, uban ƙasa ne, ya samu dukkanin al'ummar da ke ƙarƙashi ne. Don haka gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi mai adalci ba, kuma ba ta taimake shi ba, kuma shi ma ya faɗi cikin maganar da ya kai. Ya yi shekara 70 da wani abu yana musu bauta, ya yi shekara 40 da wani abu yana aiki ƙarƙashin gwamnati. Ragowar shekarun ya ƙare shi akan sarauta ta, amma duk da haka su ya kama bauta, su ya kama ɗawainiya, amma ba su taimake shi ba, ba su yi mai adalci ba, mu ma ba su yi mana adalci ba. Don haka mun kawo kukanmu, mai taimakon mu ya taimake mu, ya diba girman Allah. Muna cikin tashin hankali, muna cikin wani yanayi da ba za mu iya faɗin abin da muka ji ba mu kanmu, amma ba ƙaramin tashin hankali muke ba. Don Allah, don Annabi, a taimake mu, a taimake mu, a diba halin da wannan bawan Allah yake ciki. Don Allah, mai niyyar taimako ya taimake mu saboda Allah. Masu addu'a mun gode, mun san suna yi, ana yi. Don Allah a ƙara taimako kai, a taimake mu, a diba.
Allah ka tsare ni duk.
Allah, duk wanda yake da sa hannu cikin wannan abin da an kai ma wannan bawan Allah, Allah ya kaskantar da shi, Allah ya bi mishi haƙƙi ne. Ubangiji Allah, ga yanda sun ka zalunce shi da tsuwa ne da girma ne da daccantaka ta, ba su dibi irin girma ne da martaba ta da ɗawainiya da yake da al'umma ba. Ubangiji Allah, duk wanda yake da sa hannu ciki, Allah ya bi mai haƙƙi ne.
Na'am, ke ce tun da farko kun yi niyyar a matsayin ku na iyali ne ku yi shiga tsakanin domin amso shi hannun 'yan bindiga, sai su ɓangaren gwamnati suka ce ku bari za su yi. Ta aka kuka gane cewa ba su wani huɓɓasa a yanzu?
Abin da ya sa muka gane ba su wani huɓɓasa a yanzu, saboda lokacin da muna ciniki, shi deputy da kai ne ya ce magana kuɗi mu batta, ba magana kuɗi ta ba. Su za su shiga su yi abin da ya kamata su yi kai. Abin da ya nuna mana kenan, ya nuna mana cewa kan mu sake mu yi magana kuɗi. To mu kuma ga tunaninmu ba mu san nuhin su ba, mun ɗauka cewa ga yanda sun ka faɗi za su taimakon mu, taimakon mu za su yi. Amma daga ƙarshe ba haka nan ne ba. Don inda a ce suna wani abu kuma da irin ɗumumuwan da ya yi mana, don ni na yi magana da shi, irin maganganun da ya min, inda haka ne da ba mu gane cikin halin da muka gane shi ciki ba. In ka diba riga ta jini gaba ɗaya ta ɓace da jini, ga miki a gurin ijiya ta kuma ko daren bai da lahiyar ido. To shin inda suna taimako koko sun shiga cikin wannan al'amari nashi, ta ya za a yi hakan ta kasance? Ya nuna mana cewa yana keɓantaccen wuri an aje shi ana kula da shi, amma daga ƙarshe ba haka muka gani ba. Mun gane shi cikin daji an ɗarme hannuwa ne, an ɗaure ƙafafu ne. Wanda ka samu kulawa, ta ya za a iya kasance cikin wanga hali?
Yanzu menene kiran ku na ƙarshe?
Kiran mu na ƙarshe ga gwamnatin jihar Sokoto. Mu ba abin da muka kuka da shi yau, idan mahaifinmu ya hito da rai sun mana adalci, idan mahaifinmu bai hito da rai ba, wallahi har abada ba mu taɓa mance gwamnatin jihar Sokoto. Dole za mu yi kuka da ita lokacin ta aka kashe mana uba. Shi a kiran mu daga gwamnatin jihar Sokoto. Duk abin da ya samu mai martaba, in ya hito da lahiya ce gwamnati ce, in bai hito da lahiya ce, wallahi da gwamnati muka kuka. Saboda ta nuna mana ta yi ruwa ta yi tsaki tana cikin harkar nan. Ta nuna mana ba magana kuɗi ta ba, iyali ne suna waya da shi. Sai suka nuna musu cewa wai su bar magana da 'yan bindiga, su za su yi magana da su. To me suka nuhi? Ba mu san manufarsu ba. In suna da wata manufa su hito su faɗa mana.
To ke menene kiran ki na ƙarshe?
Kirana na ƙarshe, duk abin da ya samu mahaifinmu da gwamnati muka jayayya. Sannan duk inda za mu kaiwa, in su suna da ƙarfin gwamnati da mulki, mu kuma muna da ƙarfin Ubangiji. Duk abin da ya samu mahaifinmu, wallahi da su muka kuka, kuma da su muka jayayya. Don duk abin da ya samu.
To don Allah ƴan uwa, mu duba wannan hali da waɗannan bayin Allah suke ciki. Ya ku ƴan bindiga, ku duba ku gani. Yanzu wannan zuriya da kuka jefa a bala'i da tashin hankali, ya za ku yi da alhakin su? Shin yanda kuke da iko akan su, kun kama jigon su, kun riƙe kan gidansu, mai gidansu wanda ta hanyarsa ne ci da shan su da ruwan shan su da arzikin su yake biwa galiban, kuka riƙe shi, suka jefa su a cikin bala'i, kuka kallafa musu kawo abin da ba su da shi. Wataƙila ƙarshe in ba a baku ba ku kashe shi, kun samu dama akan shi da kansu. To kuma ba ku san Allah yana da dama akan ku da iyalanku ba? Ba ku san cewa Allah zai iya bullo muku ba a cikin iyalanku, kuna ji kuna gani, bala'i kala kala, ku bi ta hanyar da za ku basu Allah ya ki sakin su? Da haka muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku saki wannan bawan Allah ya koma cikin iyalansa.
Muna ƙara kiran ku da babban murya, in kuka tuba, kuka ajiye makamai, kuka tafi can kuka kama rayuwa, ubangijin ku mai karɓar tuba ne. Amma idan ba ku tuba ba, ko kuka ce sai nan gaba, to Ubangiji mai tsananin uquba ne. Allah subhanahu wataala ya fi dole mai hila hila. A ƙarshe muna kira ga hukuma, ya kamata hukumomi su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan matsala ta gawurta a ce sarki na gargajiya irin wannan, sarki ne na gargajiya wanda ya fi shekara 40 yana aikin sarauta, mai cikakkiyar martaba a yankinsa, yana da fadawa, yana da mata, yana da 'ya'ya, aka cire masa izza, aka kwaɓe masa rawani, aka raunata shi, aka nuna shi a sura makaskanciya irin wacce ake nuna bawa, aka sa shi ya fito yayi bayani cikin yanayi na kaskanci. Ya hukuma za ta da alhakin wannan abin? Muna da masaniya cewa duk abubuwan da suke faruwa akan matsalar tsaro, gwamnati in ta ga dama za ta murƙushe waɗannan matsaloli cikin sauƙi. Wani irin alhaki 'yan siyasa suke so su ɗora kansu bayan alhakin jefa ƙasa a yunwa, talauci, tsadar rayuwa, kuma sai sun haɗa kansu da matsalolin tsaro? Domin matuƙar kuna da yadda za ku hana matsalolin tsaro ci gaba da gwawurta a ƙasar, kuka ƙi, to wallahi tallahi fushin Allah yana tafa kanku. Da haka duk hanyar da ta dace da wadda za ku bi domin dakatar da waɗannan matsaloli haƙƙi ne akan ku. In ba ku yi ba, ko da kun ban mulki, alhakin yana nan. Wasu ma su zo su ma su ƙi, alhakin yana nan. Duka Allah zai mai da ku tawaga guda, ya tattara ku, ya tura ku a wutar jahannama, fa bi'sal masir. Da haka muna kira da ku kiyaye haɗuwa da Allah. Duka rayuwar da muke mu da ku karni ɗaya ne dai, shekara 100 nan ce da aka ɗauko. Ba a isa a wuce, in ba ka ɗara karnin ai baka isa ka ci karni biyu ba. Dole dai karnin zai wuce. Wanda suka rayu shekara 100 baya ina suke? Wanda suka rayu shekara 200 baya ina suke? Balle kuma wanda suka shekara 1000, duka suna ƙarƙashin ƙasa, kowannen sai yana kwankwaɗar abin da ya aikata. Wannan rayuwar kamar mafarki ce, zama ne ɗan ƙanƙani, rayuwar lahira ita ce rayuwa. Da haka muna kiran ku da babban murya, da 'yan bindigar da 'yan siyasar da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan abu, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya kawo ƙarshen wannan fitina, a samu aminci da zaman lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.